الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Ina ne za mu tashi wani? Malam Qadir, wanne ne za mu tashi? To, ba mu gama babin ba ko? To mu dawo farko sai mu gama ko? Mu koma baya kaɗan, Malam Uba. Mu koma baya tuna, mu soma farkon babin, ai ba ni ta aka yi ko? Jami'u ma ja'a fil umrati, ragowar abin da bai zo ba a karatun baya, abin da ya shafi umra, to shine malam ya tattaro mana su zai sa mana a nan. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. حدثني يحيى يا زنت دين عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Sumayyin ya kabo daga Sumayyi Maula Abi Bakr babaran bayan Abubakar dan Abdurrahman, an Abi Salim ya kabo daga Abi Salih as-Samman, an Abi Hurairah ya kabo daga Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hakika manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi kale ya ce al-umratu ila al-umrati, umra zuwa wata umra, kafaratun lima bainahuma, kafara ce ga abin da ke tsakaninsu. Wannan yana nuni akan cewa umra wata aba ce wacce ake so a rinka yin ta da yawa. Duk da yake shi imamul mazhabi a tasa fahimta yana ganin bai kamata mutum ya yi umra sau biyu a shekara ba, ba don komai ba sai don kallon cewa idan ya zamanto za a rinka yawan yin ta, kamar za a same mata kwarjininta. To amma su wasu malamai suka ce a'a, wannan fahimtar ta imami su ba a kan suke ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗaitar akan yawan yin umra da yawan yin haji. A cikin hadisin da yake cewa tabi'u bainal Hajj wal umrati fa innahuma yanfiyan al faqr wal dhunub kama yanfi al kiru khabat al hadidi wal zahab wal fidda. Tabi'u, ku rinka bibiya da an dawo a shirin komawa, bainal Hajj wal umrati, tsakanin haji da umra, fa innahuma, su biyun nan, aikin haji da umra, yanfiyan al faqra, suna goge wa mutum talauci. Ko rubuta mutum aka yi baya da shi, to in yana yawan zuwa umra da haji, Allah zai ce ku canja ku rubuta sunansa mai shi. Kama yanfi kiru khabatal hadidi, zan ba ku misalin da za ku iya ganewa Allah yadda yake tafiyar da lamarinsa, babu wanda ya sani kuma babu wanda za a iya ɗin kayarwa a kan lamarin, sai dai abubuwa su ta tafiya. Kama yanfil kiru, yadda kuka san idan ƙarfe yana da datti aka ɗauke shi aka sa shi a cikin wuta, ana zigawa ana zigawa, wutan nan tana tashi dandanan sai ga duk wani datti da ke ciki sai ya ɓamɓare ya zube, sai an bar tsuran shi ƙarfen. Wa zahaban, haka nan zinariya idan tana da datti in aka sa ta ita ma a cikin ziga-zigin nan, sai kaga ita ma wato ta fita, duk wanda da ke cikinta ya fita, ta koma tsuranta, ita kawai ce. Haka nan azurfa ita ma idan aka sa ta, to yadda kuka san wuta ta ne wa wa'annan tana raba su da datti, to haka yawan zuwa haji Da yawan zuwa umra suke raba mutum da talauci, suke kuma raba shi da zunubi. Ba she kaga yawan zuwa hajji da yawan zuwa umra za ka iya cewa jalabi ne ma, jalabi kala-kala ne. Shekaran jiya nake gaya wa 'yan uwa da muka yi sauka, nake cewa wayannan malamai namu ya kamata a ce a girmama su, kowa ya ƙoƙari ya ba da wani abu, saboda me? Jalabi ne, ba ya laɗifu ba ya fata, bayar a baka. Yawa, wannan wani nau'i ne, wani salo ne na jalabi, bayar a baka, in baka bayar ba kuma sai yadda Allah ya da kai. Wancan kuma jalabi na ka dage ya latifu kaza ko ya fata ko ya Wahabu kaza, shi ma hanya ce ta jalabi. To ga hanyar jalabi ta uku, yawan zuwa haji da yawan zuwa umra. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana son dan adam ya fahimce shi. Duk wani abin da yake da daraja a gurinka, Allah ya fi ka sanin darajarsa, tunda shi ya baka shi. A cikin da nake mana bayani na min hikimatil Islami fi mashru'iyyati ta'dad arkanil islam, nake tuna mana cewa yana daga cikin abin da ake so a koya wa mutumin da ya je aikin haji, yi wa Allah aiki da kuɗi manƙudai. To mutumin da bai je aikin haji ba, ai kaga abin da ya saba shikenan, yan ficika yan ₦10, abu ya tura ₦100, in abu ya ci turmin danya ₦1,000. Ai kaga ana ake zirga-zirga, wannan ana ganin Allah giredinsa bai wuce nan ba. To Allah yake son ya nuna cewa a'a, ai Allah yana son a yi masa wato kyauta, a bashi abu da mankudan abu. Wannan yana matsayin kamar yadda na faɗa jalabi ko kasuwanci da Allah. Kuma wato Allah yana da wani abu, duk inda Allah zai ce a bashi abu, ba za ka ji ya ce a bashi kyauta ba. Allah ba zai ce a bani kyauta ba, ko kuma a bani haka kawai. Sai dai ka ji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'if lahu ad'afan kaseera. To a nan kaga abin da yasa Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah, saboda kada ka ɗauka in ka bayar ya mula, ka bayar shi kenan ka rasa. A'a, idan misalin ka ba mutum abu kyauta, filan ne sai ya yi maka wani abu, kama an ka ba shi rance fa ko baki, kaga dole ne biya ka. To wannan shi yasa Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah, wa zai ba Allah rance domin ka rinka jin in ka bayar za a dawo maka da kayanka. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku ciyar to za a ba ku bagayan wannan abin. To la'alla Allah wannan magana ta ja mu ga cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam abin da yayi kawai za a yi masa. To wannan haka yake, in kai sallah ɗaiɗai za a yi maka. Amma Allah yana da wani channel, yana da wani layi da ya buɗe wa al'umman za Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake cewa da shi jaza'u dhi'f. Al'umma annabi take da jaza'u dhi'f. Duk wanda yayi wa Allah abu, Allah zai rama masa. Amma suwaye masu jaza'u dhi'fi? Al'umman za Allah sallallahu alaihi wasallama.
Su wa'annan grading mu'amalar su da Allah na farko, man ja'a bil hasanati. Sai kaga man ja'a bil hasanati, hasanati fa'alatin ne wa fa'alatin limarra. In ka ji Laraba sun ce fa'ala, to wannan wa fa'alatin limarra, marra abu in ya zama shudi ɗaya to shine za a ce fa'ala. Man ja'a bil hasanati, kaga abu ɗaya ka zo da shi, to abu ɗayan nan shi za a baka, amma fa yudha'ifuhu ad'afan kathira, Allah sai ninka maka shi ninki mai yawa. To ala ayi halin dai kada mu shiga wannan, wata lokacin Allah da zan samu lokaci mu yi magana akan wannan ariyar ta jaza'u da'ifi, yadda Allah yake mu'amala da bayinsa a matsayin ba jaza'i ba, a'a jaza'u da'ifi. Yawa, amin amin. To kaga ya ce al'umratu ila al'umrati, umra zuwa umra, kafaratu lima bainahuma, kafara ne abin da ke tsakaninsu. Wal hajjul mabrur, hajji kuwa ta kirki, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba ta da wani abin da za a biya mutum da ita in ba gidan aljanna ba. Wannan kullum idan za a yi aikin haji, shi yasa manzo Allah yake cewa khuzu anni manasikakum. Annabi shine kawai yake da damar da zai ce ga yadda za a yi aikin haji. Saboda haka Allah ya bashi izini mutlaki, shine tarjuma ne na Allah mai bayyana, mai fassara, mai bayyana abin da Allah yake so. Duk abin da ya faɗa to wannan abin yayi daidai. To wannan za a samu alhajjul mabrur ne wajen bin abin da annabi ya ce ko ya amince da shi, ko kuma abin da ya rikicewa al'umma ya zamanto ba ta same shi alƙur'ani ba, ta same shi a hadisi ba, ba ta same shi a aikin annabi ba, ta same shi a aikin sabon annabi ba. To a nan ne mahallin ijtihadi, nan ne ulul amri za su yi aikin su. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن يقول: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: إني قد كنت تجهزت للحج فاعترض لي، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعتمري في رمضان فإن عمرة فيه كحجة. حدثني يحيى هذا تدني عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Sumayyi ya kabo daga Sumayyi Maula Abi Bakr barran ba sai da Abubakar ibn Abdurrahman dan Abdurrahman, annahu sami'a Abubakar yaji Abubakar dan Abdurrahman ya kula yana cewa ja'at imra'atun, wata mace ta zo ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen manzo Allah, fa qala sai ce inni kuntu tajahhazu, ni na yi niyya, na yi shiri lil hajji, zan je haji, fa atarada li, sai wani abu ya bujuro man. Anan abinda wannan hadisi yake son nuna mana shine manzo Allah yana cewa khairul birri ajilihi, fiyayyen aikin alkhairi wanda aka yi sauri aka yi shi. Wajen aikin haji manzo Allah yana cewa ku yi sauri ku je aikin haji, domin dukiyar da mutum zai je da ita wani abu ya iya faɗa mata, dabbar da zaka je da ita wani abu ya iya faɗa mata, ka iya samun rashin lafiya, ka iya samun mutuwa. Saboda haka aikin haji in ka samu hali kai maza maza ka je kai aikin haji. Akwai hadisi da maza Allah yake cewa ku yi aikin haji kafin a hana. To wannan hadisi wasu mutane suna ba shi fasara da ma'ana wacce sun zurfafa akan cewa irin wannan tsada ko tashin farashi na aikin haji da shi ake nufi. A'a, wannan ba haka ba ne. In za a hana zuwa aikin haji wani abu ne zai zo daban ya hana, amma ba magana tashin farashi ba. Harkar haji tun a zamanin da babu talauci a cikinta. Harkar haji tun zamanin da harka ce ta iko da yalwa.
Tana buƙatar iko na kuɗi, tana buƙatar iko na lafiya, tana buƙatar iko na sanin abin da za a yi. Tun tuni haka take har zuwa yau. Saboda haka idan an ce farashi na kujerar aikin haji ya yi sama, to wannan ba illa ba ce, dama bai kamata ya yi ƙasa ba, sama zai dinga yi. Abin da ya sa ce wannan fassarar ba daidai ba ce shine, shin Allah da yake baiwa mutane kuɗi ƙasa yayi da badawa ko kuma a'a badawar gaba take yi? To shi sai ya ba da kuma shi harkar sa ba za a bata ba. Eh? Na'am.
Idan aka duba can baya, lokacin da hajjin ma ko da sati ba ta kai ba.
Na'am. Na'am.
Ai lokacin ba kowa ne yake iya zuwa ba sai attajiri.
Shine ai shine ai harka ce dama ba ta talauci ba. Amma magana mutane su gane cewa kuɗi a wajen Allah suna nan da yawa, kuma ana tafiya yana sako su. Yawa yawa. To saboda haka dan haji ta yi farashi mai yawa, to kada mutum ya ce kaza kaza, kaga dama an ce sai an hana, da haka za a hana. Wannan ba fahimta ba ce mai kyau. Mala Hamisu, kamar tsoron zauna nan gaba. Alhaji wannan zai sa ka tsira. Matso gaba. Yawwa, to kaga ba wanda zai hira da shi. Eh, kaga ba wanda zai hira da shi. Maulana Shehu Ibrahim, wata rana wani mutum sai ya ce, akar makalla, ina so a yi mana addu'a. A da tsada ne mu. Shehu Ibrahim ya ce, a'a, ba zan yi wannan addu'a ba. Ka ce, akar makalla, to me yasa? Ya ce, wannan rayuwar ta duniya idan ana sai da abu anini ba ka da aninin, to ya zama tsada a gurinka. Amma idan ana sai da shi miliyan, kana da miliyoyi, ɗaukar abin ka za ka yi. Saboda haka sai dai in yi addu'ar Allah ya yalwata mana duk abin da muke buƙata, ga kayan da za mu yi buƙata. Yawwa yawwa. Yanzu malam Hamsu da hira kuke za ka ji wannan? Na'am, ala alƙadir.
Wannan bayanin da aka yi na cewa aikin hajji da umara jalabi ne.
Na'am. Na'am. Jalabi ne ƙwarai kuwa.
A baya da yake kamar yadda ake faɗi kullum, karatu kullum daɗa bayyana Karuwa yake.
Na'am. Karuwa yake yi. Gaskiya ne.
Da a can baya ne Allah ya yi abin da zai bayyana.
Na'am.
To da ba a dinga biya wa mutane aikin hajji suna cewa a ba su kuɗi da buƙata.
Shi a'a malam Qadir, a'a malam Qadir, a'a malam Qadir, dakata, kakka karasa, na fahimce ka.
Ai kana biyu ne a kan
To karasa. To.
Ko a tsaya a nan.
To a'a, to mu je karasa.
Akwai wanda suke buƙatar gata.
Na'am.
An san ta, kuma yin ta yana da fa'ida wanda ya nema a bashi. Wani kuma kawai bashi za a yi mai holewarsa.
Na'am.
Sai ga yana tsammanin ko gaba zai samu wata damar, kuma sai a zo ba waccan ta farkon, kuma nan gaba ba a sake samu ba. To irin waɗannan abubuwan da sun bayyana a kan su, nake ganin to duk wanda aka ce ga dama sai ya ga jalabi na har abada, ƙofar ta buɗe kurin.
Ai shi yasa nace da kai ka dakata malam Qadir. Na riga na fahimci maganar ka. Ai wannan kwata-kwata ba haka yake ba. Maganar a biya wa mutane haji da umra, abin da musulunci yake magana a kai, ai magana ce ta taimako. Misali mutum in dai har kayi niyya kana son za ka kai shi umra ko haji, hajin nan ba ta farilla ba ce, shikenan ka iya tuntuɓarsa, wani ga abin da nake so, ko a baka kuɗin.
Ko kuma ta yi mutum ka san yana da wata buƙata ya kasa yin ta, kana so za ka biya masa haji, kuɗin nan na haji za su biya wannan buƙatar, ka biya masa wannan buƙatar. Ai abin da ake so a musulunci taimakekeniya. Allah bai wajabta wa wani ya kai wani haji ba, amma Allah ya wajabta duk mutumin da za ka iya taimaka ka taimake shi. Ni ba ni da suka akan haka. Idan mutum ya je haji so 25 ko ya je haji so 125, kaga kana son ka biya masa haji, biya masa. Domin in ka ce a'a ba hajin za a biya ba, to fa muqtadal hali sai ce da kai to samu ya fi iyawa. Yawwa, samu ya fi iyawa. Ni ne wani so nake in kai shi haji da sunan umra ko haji, to ka ce a'a ai masa kaza, to ni ba shi ne niyya ba, saboda haka ba zan yi ba, ba umra ba wannan. To gara a tafi umrar, gara a tafi hajjar. Amma idan misali shi mai abin shi ne kansa ya ga cewa ga matsuwa ga tafiya umra ko haji, a biya matsuwan nan ya fi, to a ba da a yi abin matsuwan nan ya fi. Amma yanzu misali Malam Abdulkadir, bara in gaya maka wani abu. Idan misalin mutum yana da ya zai aurar, ba da abin da zai aurar da ita, ko matarsa da ciki za ta haihu ba abin da zai harka, ko garinsa ya faɗi, ko dai sauran lalurori, wanda ya yi niyyar biya masa umra ko haji, in ya ce ya bashi ya wannan ba zai bashi ba. To da ai bi babu, gara a je a dawo. Na farko ke na Malam Abdulkadir. Na biyu, ba za ta yi ba a ce kura da shan duka garbi da ƙwace kuɗi. Ya za a ce in biya maka umra ka je ka dawo, kuma Allah ya tisa ninkin wannan kuɗin ya sa a aljihunka? Ai ba zai yiwu ba. Ai wanda ya biya maka umra shine Allah zai baiwa ƙarin kuɗi, saboda me? Kuɗin da ya kashe su za a tisa a ninka a ninka a ninka a mayar masa. Amma kai abin da za ka samu lada za ka samu, za ka tashi da lada. Yawwa, ai maganar ba wai kawai ɗawafi da sa'ayi ne ke kawo kuɗin ba, a'a kuɗin da za ka tisa naka kalale ka ce Allah to ga wannan, wannan shi zai sa Allah ya baka kuɗin. Fa innahuma yanfiyani al-faqr wa dhunub. Kai Alhaji, kai da aka kai, to zunubin ka za a wanke maka, shi kuma a ƙara masa a kuɗi a lalitarsa. Ayi wa Allah ka kai wannan. Ai Allah ji Alaji ya ce ai a waje karatu yake. Yawa, ai abin da ake so shi musulunci abin da yake so, mutumin da bai je haji ta farilla ba, to a kansa ake kowace irin fafutuka ta bayani. Ko da ƙasa Imamu na Maliki ya ce in dai za ka iya taka sayyida, to ka tafi aji, tafi. In ka je guri kai aiki ka ci abinci ka taka sayyida ka yi gaba, to haji ta kama ka. Wannan ita ce istita'a a wajen imami, saboda an tambaye manzo Allah akan mahiyar istita'a, ya ce azzadu war rahila, azzadu guziri war rahila. Sai Imamu na Maliki ya ce to guziri karfinka, lafiya jarin talaka, ƙarfinka shine guzurinka, inda duk ka je ka yi ga aiki ka samu kuɗin abinci ka wuce gaba, in za a yi tafiya ka taka sai da ka tafi da ita. Wannan shine fahimtar Imam na Maliki. Amma ana magana akan haji ta farko wacce na nuna na bayyana mana cewa ita in ka yi ta so ɗaya ta ishe ka, duk abin da ake so a fahimta za ka fahimta. Ina fata ya fito. Na yalla. To in aka yi haka fa, ya zai yi samu dama ayo Allah aiki a ce ba lada. To zai wanda Aha. Ba a ƙarasa wannan ba. Yawa. Mene ne? A faƙala laha a wane ne muka? Inni ta faƙala inni kuntu tajahhazu lil hajji, na yi niyya zan yi haji. Fa atara da li, sai wani abu ya bujuro min. Anan muka tsaya. Akwai Sufyan Sauri. Ana cewa kullum duk shekara sai ya je aikin haji. Yana da 'yan ayari waɗanda suke tafiya. To shi kenan aka yi shiri za a kama hanya, duk kowa 'yan ayarinsa an shirya za a tafi. Ana gobe za a fita, wata mace ta zo masa, shiga wata malam, ina cikin wani hali. Ita bai wa Allah wani hali ke ciki? Ta ce ai kaji an ban man marayu, ba a yadda za a yi in ciyar da su, ba a yadda za a yi suturar su, babu kuma inda na yi fafutuka yadda zan samu taimako na kasa samu. Ta dai bayyana masa irin halin da take ciki na wahala. Ya ce to ni yanzu wannan haji ta farilla ce? Ai ba ta farilla ba ce. Wannan baiwar Allah in yaye mata wannan bakin cikin ai ya fi muhimmanci, tunda ba yawon shan iska zan tafi ba. Sai ya dunkula guzurin nasa gaba ɗaya, sai ce to ki je ki yi wa ‘ya'yanki hidima da wannan kuɗin. Sai ya aika wa abokanan tafiyarsa, ya ce da Allah wani uzuri ya same ni gobe in kun tashi garin Allah ya waye kai kuma Malam Bashiru waye zauna gurin Malam Bashiru, gobe in Allah ya kai mu da Allah a himma a tafi, kada a jira ni. Lafiya malam ya ce a ba komai, lafiya lau, wani uzuri ne dai. Shi kenan wannan baiwa Allah ta je duk abin da ya kamata ta yi nata da na iyalan nan nata marayu ta je ta yi. Su kuma garin Allah ya waye sai suka tafi. To da aka je aikin hajjin da suka je, sai Allah ya girmama shi da abu biyu. Mutane da yawa sai suka rinka ganin kamar shi ne. Sai mutum ya haɗu da wani mai kama da shi su gaisa, ga mutum mala ashe an samu zuwa, kai madalla, ina suwa ne ce suna lafiya, to madalla, to madalla, kai madalla. Sai je ba labari, ai na ga Sufyan Sauri, ai na gaishe mun gaisa, mun gaisa, ai aka ce bai zo, a'a da ido na muka gaisa, har na tambaye suwa da suwa ne. Kuma cikin yan ayarin sai wani ya mafarki da cewa a wannan shekarar an karɓi hajjin mutanen da suka zo hajjin ne saboda wannan abin da ya yi. Domin shi a gurin Allah sunansa Alhaji. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. To saboda haka wannan nahiya Malam Abdul Qadir, wato ba dan samu yafi iyawa ba. Ai mutum shi da kansa ba zai ki Makka da Madina ba. Amma tunda Allah ce liman istata'a, idan mutum yana cikin matsala to a gaskiya Makka da Madina ɗin nan ba za su zo ba. To amma da aibi babu shay'un khairun min la shay, haka Laraba suke cewa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa da yake magana irin wannan, illam yusib hawabilun ya ce fa tal ka gani yawa. Amin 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 amin. To a nan wato aikin haji wasu abubuwa za su iya aralo mutum, saboda haka ya sauri ya yi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da ita i'tamiri, ki shirya ki je umra amma fi ramadana, a cikin watan azumi. Fa inna umratan fihi ka hajjatin, umra a cikin ramadana tana daidai da haji, lada ta lada haji. Har ila yau mahallin shahid Malam Abdulkadir kan abin da na faɗa. Idan ba a manta ba, lokacin da nake yi wa masu itikafin nan bayani, na kawo wani hadisi na ce yana cikin Miftahul Khitabati. Miftahul Khitabati. A cikin ya kawo hadisin da manzon Allah ya ce Itikafi na yini ɗaya Allah zai ba mutum ladar haji da umra in yayi. Amma ka biya buƙatar wani mabuƙaci ɗan uwanka musulmi ya fi itikafi na shekara 10. To, ai ka gani, mumini yana da buƙata, ka sani ko ya gaya maka, ka biya masa buƙatarka ya fi ka shekara 10 kana itikafi. Itikafin yini kuma ya fi umra da haji lada. Ai ka gani, shi wannan abin da yasa zaka ce ai, saboda in baka ce eh ba, to sai a ce da kai to ai samu ya fi iyawa, kuma ban yi niyya ba. Ina?
Sai dole a ƙyale.
To ka gani. E ita miriki umra fi ramadana a cikin ramadana, fa inna umratan, domin yin umra fi a cikin zakka hajjatan kamar haji ne. Akwai wani hadisi, wata riwaya take cewa umratun fi ramadana ta'dilu hajjatan ma'i. Umra a cikin ramadana tana daidai da haji tare da ni. Wannan haji daidai tare da manzon Allah, wato saboda samun tabbacin karɓarta. Wannan shine abin da yasa hajjatul ma'i. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: أفصلوا بين حجكم وعمرتكم، فإن ذلك أتم لحج أحدكم وأتم لعمرته أن يعتمر في غير أشهر الحج. وحدثني عن مالك يا زنتدن عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Nafi ya karbo daga Nafi, an Abdullah bin Umar ya karbo daga Abdullah dan Umar, anna Umar bin Khattab, cha sai Umar dan Khattab kale ya ce: afsilu, ku rabe, baina hajjikum, tsakanin hajjin ko umratukum da umraku, fa inna zalika, wannan atamu shine mafi cikali hajjikum li hajji ahadikum, ga hajjin ɗayan ku, wa atamu shine mafi cikali umrati, ga umrarsa, an ya atamira ya umra fi gairi ashhurul hajji, ba a cikin watannin haji ba. Wannan magana ce sai dai Umar yana faɗarta ne saboda abinda ya gabata a baya na cewa ainihin wato mutanen Makka ga tsarin da suke yi, ba sa fita sai a ƙarshen lokaci, mutane su zo da wuri sai ta sa harami su wahala, amma su suna yawo cikin mutane da sun shafa mai, sun taje gashi, sun taje gashin su, kuma sun sa kayan su na gida. To saboda haka ya ci yake cewa lalle lalle lokacin fita a fita. To shi yake ganin cewa zai fi kyau mutum ya yi umra daban, hajji daban, maimakon kai kirani kai tamattu'i ko kuma kai kirani. Shi a wajensa wannan ba shine ya fi kyau ba, abin da ya fi kyau shine kai ifradi. Yawwa, hajjin Malam Hamis ko. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان كان إذا اعتمر ربما لم يحطط عن راحلته حتى يرجع. قال مالك: العمرة سنة، ولا نعلم أحدا من المسلمين أرخص في تركها. وحدثني عن مالك يا زنتدين عن مالك يا كفورك إمام المذهبي أنه بلغه لاباري يا إسم مسا أن عثمان بن عفان، شو سيدي عثمان بن عفان، كان يكسن إذا اعتمر إن يجي أمرة ربما لم يحطط عن راحلته، in dai yayi umrar to baya sauka daga dabbarsa hatta yarji'a, sai koma. Ma'ana in yayi umrar shikenan, babu abin da yake, sai koma ya tafiyarsa. Qala Maliku, imam al-mazhab, ya ce: al-umratu umra sunnatun, mu dai abin da muka sani al-umratu umra sunnatun, sunna ce, wala na'lamu ahadan, ba mu san wani ba, min al-muslimi, daga cikin musulmai, arkhasa, da ya rangwame, fi tarkiya, a cikin barinta. Qala Maliku, imam al-mazhab, ya ce: wala ara li ahadin an ya'tamira fi sanati miraran. Yace ni fahimta ta ba na ganin ya kamata a ce mutum ya rinka zuwa umra a maimaici a cikin shekara, ya yi umra sama da ɗaya. To wannan duka shi abin da yake ya shafi fahimta ta mutum, ba za ka hana shi ba. Amma kullum abin da ke illar fahimta taka, ka ce ita ce kaɗai daidai.
Amma idan fahimtar ka kasan kana da fahimta, wani ma yana da damar da zai fahimta, to taka daidai ce, ta sama ta iya zama ta zama daidai, kaga shikenan. Kuma duk mutumin da zai ce kaza ga tunaninsa ko ga abin da za a yi, a iya cewa to, a iya cewa a'a, in banda maza Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsala tana nan a cikin ka dage kai sai fahimtar ka ita ce kawai daidai, fahimtar wani kowaye ba daidai ba ce, ko fahimtar wane ce daidai, a fahimtar kace daidai ta wane 100% kuskure ce. Ai inda babu mafahimta, ai shi ma ba zai ce ga fahimtarsa ba, domin la ijtihada ba'da nas. Inda aka ce ga nassi an kulle ƙofa, to wa zai ce kuma ya buɗa? Yawwa, to shi ne. To shi imamul mazhabi abin da yake gani kenan, la ara li ahadin an ya'tamir fi sanati mirara. Ni ina ganin bai kamata mutum ya rinka zuwa umra so da yawa ba a shekara. Kamar yadda na faɗa, fahimta ce ta Imamu na Maliki. Akwai malaman da suke ganin cewa a'a, umran nan a iya yin ta a maimaice. A cikin wata ɗaya ka iya yin umra sau biyu. A cikin wata ɗaya ka iya yin umra sau biyu. Saboda haka tun da manzon Allah bai iyakance adadin yadda za a yi umra ba, to ba za a ce ga adadin yadda za a yi ta ba. Kuma in ka ƙara da wancan hadisi wanda manzon Allah yake cewa tabi'u bainal hajji wal umrati, ai kaga wannan yana nuni zuwa ga yawaita yi. In dai akwai hali to a yawaita zuwa umra da haji, fa innahuma yanfiyan al-faqr wa dhunub kama yanfi al-kiru khabth al-hadidi wa dhahab wal fidda. Ni a wajen wannan hadisi sai nake ganin ya kamata a kira ga hukumomi, domin ni fahimta ta wannan hadisi yana nuna cewa ana iya a samu ƙarin arziki ko jalabi kamar yadda na faɗa ɗazun akan yawan aikin haji da umra. Misali a nan da gwamnati za ta fahimci wannan maganar, idan aka ce adadin alhazai 50,000 ne, to kaga 50,000 ɗin nan da suka sa kuɗi su ne Allah zai yi izna da su, ninkin da zai yi a iyakarsa da 50,000 za a yi. To idan aka ce 100,000 ne fa, kaga Allah ƙarawa zai yi, ƙarawa zai yi. Saboda kaga tunda aikin hajji yana matsayin wato jalabi, ya kamata a ce hukumomi su ba da dama yadda za a je aikin haji da yawa. Saboda me? Saboda a samu gyaruwar tattalin arziki ma, domin idan masu shi suka yi yawa a cikin jama'a, to tilas za a samu an yi wa wutar rashi yayyafin sanyi. Wannan ne ita ce fahimta ta. Saboda haka ba wai dan kawai ma addini ya ce ba, a'a, dan matsalar ma neman gyaran tattalin arziki, to ya kamata a ce gwamnati ta fahimci abin ta wannan ɓangaren, a buɗawa masu son zuwa aikin haji su tafi aikin haji. Wannan su mutanen Saudiya tunaninsu yana da kyau game da aikin haji, saboda a kowace shekara za a ga cewa suna tunanan, suna focus, wato mai ake cewa kiyasi, cewa daga nan zuwa shekara kaza mutane kaza za su iya zuwa aikin haji. Yanzu sun soma tunanan tarbar mutum miliyan 5 akan aikin haji. Mutum miliyan 5, ana nan an soma tunanan inda za a tarbi mutum miliyan 5. To kaga tunda abin haka ne, ya kamata ita gwamnati ta ga cewa ta buɗe ƙofofi na me, na yadda za a samu yawan masu zuwa aikin haji. Har ila yau a nan nake so in ba da shawara, daga cikin hanyar da gwamnati za ta bi akwai kula da tsara ejan masu jirgin yawo. Ina baiwa gwamnati shawara kada ta bar su da kansu.
Ya kamata gwamnati ta sa wakili akan harkar wato jirage masu zaman kansu. Abin da ya sa idan ka je haji ta kan wannan jirgin ɗan yawo, kaga irin wato mummunan fahimta da ke tsakanin ɗan yawo da ɗan filgirim, wato misalinsa kamar mata aure ce da karuwa. Ɗan filgirim abin da ake kallonsa kawai ɗan dandi ne, ɗan dandi ne, ba wai aikin hajji ya zo ba, kawai ɗan yawon shan iska ne, ɗan tahole ne, ba ɗan bin ka'ida ba. Shi kuma ɗan filgirim, ɗan yawo abin da yake kallon ɗan filgirim ba gidaje, kawai an kifa masa kwando a ka, sai yadda aka yi da shi, ba zai iya motsi ba sai yadda aka yi da shi. To ni a nan abin da nake ba da shawara, gwamnati lokaci ya kai da za ta sa hannu a kan ainihin wato masu agency, masu jirage na yawo zuwa aikin haji. Waɗannan masu zuwa aikin haji ta hanyar jiragen yawo ba su da masu wa'azi, kowa da karatun bakinsa yake sallah, wanda kuma ba ya da karatun bakinsa kawai an abi rima ne a sha kiɗa. Na farko kenan. Na biyu, waɗannan mutane ba su da shugabanci waɗanda suke zuwa a jirgin yawo, saboda mutane ne ka zo na zo, aikin haji baya buƙatar haka. Na uku, mutanen da za ga cewa wasu lokatai ibada ba ta fiye damunsu ba, saboda wasu abin da ke gabansu kawai kuɗi suke da shi, sun sa kuɗinsu sun zo, saboda haka duk wani abin da zai takura musu su ba sa tare da shi. To akwai shawarwari ire-iren waɗannan nake ganin idan har gwamnati ta sa hannu, su kuma idan har gwamnati ta karɓa za ta sa hannu a ciki, kada su muna na gwamnati fahimta, akwai maslaha a tare da su. Kuma mutane da yawa suna asara saboda ba hannun gwamnati a harkar jirgin yawo ɗin nan. Na malam ɗan.
Ko da yake an ce wa'azi ya game kamar dukkan wani abu da za a koya wa Alhaji don ya aiwatar da aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Amma nake so in ce haka bita ma suna ana koya musu ko kukurin?
A'a, ai su hukuma na pilgrim ba su da matsala. Alhaji na pilgrim musamman bana an samu ƙarin ƙoƙari da fahimta daga alhazai. Amma inda matsala take su ne 'yan jirgin yawo. Su ai babu maganar bita, wa zai wa ɗan jirgin yawo bita? Shi yasa nace ba su da malamai, domin Alhaji yana buƙatar a yi masa bita, yana buƙatar kuma a raka shi, a raka shi can a rinka yi masa wa'azi, kuma a rinka ansa tambayoyinsa. To wannan shine abin da Alhaji yake so, amma ɗan jirgin yawo bai da ko ɗaya daga cikin waɗannan ababe. Ruwa ne. Na'am, to sai wanne? Aha. قال مالك إمام المذهب يتي في المؤتمر mai umra akan mai umra, mutum da yake umra ya ka'u bi ahlihi, sai ya kusanci iyalansa. To inna alaihi fi zalika alhadaya, inna alhadaya alaihi fi zalika, hadaya ta ɗoru a kansa, ta wajaba a kansa. Wa umratin, da kuma rama umrar ukura wata ba wannan ba. Yabtadi'uha, wacce zai fare ta ba'da itimamihi, bayan ya cika wannan wacce ya bata, allati afsadaha, wacce ya bata ta. Wa yuhrimu, ya harma min haisu ahrama bi umratihi, inda ya harma da waccan umrar tasa da ya lalata.
Ya harma da umra ta biyu daga can, illa an yakuna ahrama min makanin abada, sai dai idan da yayi harama ne daga gurin da yake nesa ne. Kamar misalin a ce yayi harama daga ɗaya daga cikin guraren nan, to yana garin Makka, ai kaga Tan'imu ya fiye masa kusa, masallacin Sayyidatina Aisha. Falaysa alaihi illa an yuhrima, ba abin da ya wajaba akan sai ya harama min miqati, daga miqatinsa. قال مالك امام المذهب ya ce wa man dakhala Makkah, wanda ya shiga Makka, li umratin, saboda umra, faɗa bil baiti, yayi tawafi wato a ɗakin Allah, wata abai da Safa wal Marwa, yayi sai tsakanin Safa da Marwa, wa huwa junubun, yana da janaba, aw ala ghairi wudu'in, ko ba alwala. Summa waqa bi ahli, sannan ya sadu da iyalansa, summa zakar, sannan sai ya tuna cewa kai. Kala Imam al-mazhab ya ce ya ga tasilto yayi wanka, aw ya tawdau, ko yayi alwala, summa yaudu, sai kuma fai dube ya dawafi bil bait al wa baina Safa wal Marwa, da tsakanin Safa da Marwa, wa ya atamiru umratan ukhra, yayi wata umra, wa yuhdi, ya yanka dabba. Saboda me? Taguwa zai yanka saboda wannan abin da yayi. Wa alal mar'ati, ya wajaba akan mace, idza asabaha zawjuha, idan mijinta ya kusance ta a cikin aikin haji, wa hiya muhrimatun, ta yi harma da aikin haji ko umra, misal zalika, irin abin da ya kama shi. Qala Maliku, Imam al-mazhab ya ce fa amma al-umratu, amma umra, min at-tan'im, daga tan'imi, fa innahu la yata'ayyanu man sha'a, la yata'ayyanu, baya zama zamantowa lalle ilalla a ce sai daga nan za a ɗauki harama da umra. Man sha an ya kharuja min al-harami, wanda ya so ya fita daga wajen harami yayi koda ba a nan ba, fa inna zalika, yin hakan, yujzi'u, zai isa masa insha Allah, in Allah ya so. Walakin al-fadla, sai dai fadlu a mene da yake cewa yuhrimu, yana yin harama. Walakin al-fadlu, amma daraja ce an yi hilla mutum ya ɗau harama min al-miqat, daga miqati allazi waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ajiye, aw ma huwa af'adu min at-tan'im, ko abin da yafi Tan'im nisa. Yawa shine na
Wannan da yayi wannan an ce sai raƙumi.
Na'am.
Idan kuma ba da halin raƙumi?
Ko kuma sai ya duba ya gani, in bai da halin raƙumi sai bari sai ya samu. To ya za a yi? Sai ya bari sai ya samu. Kana son a ce yanka ɗan akuya ne? Yalla bai. Ko kuma ya yanka kaza? A to na cewa yi wanda ya ɓata umrarsa to bai da halin raƙumi ya zai? Na ce sai bari sai ya samu. Nikahul muhrimi, auren wato wanda ya harma da aikin haji. حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن سليمان ابن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا رافع ورجلا من الأنصار فزوجاه ميمونة بنت الحارث، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة قبل أن يخرج. حدثني يحيى هذا تدني عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Rabi'a ibn Abdurrahman ya kabo daga Rabi'a dan Abdurrahman, an Sulaiman ibn Yasar ya kabo daga Sulaiman dan Yasar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ba asa Aba Rafi'in, ya aiki Aba Rafi'in wa rajulan, da wani mutum min al-ansar daga mutanen Madina, fa zawwajahu Maimunata, sai suka daura masa aure da Maimuna. To malam abin nan a'a ba Alhaji, to ai yanzu ina san ba zai ja ka da hira ba, je ka je ka zauna kusa da shi. Auna Alhaji Umar ne, a to zauna nan, zauna nan ka tsara wannan fadar. Na na'am.
Na? To adawatin nasabi. To ai ba ita bace ai malam. Eh, ba ita bace. Baka ji yadda na fassara shi ba? Abinda imami yake son ya sanar da mu a nan shine mutum ya ɗau miƙati na umra inda annabi ya aje, ita ce daraja. Amma idan ka je kai ka ɗau harma da umra da a wani guri, shikenan ba komai. Eh, na yawa fifiko yana cikin yin haka. Eh, to sai wanne? Na aha. وحدثني عن مالك يا هذا نفر ne. حدثني يا هذا تدين عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi. Ai an fassara shi malam uba. Kana ina ne ne? Ai an fassara shi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki a Barafi'in da wani sahabi min al-ansar daga mutanen Madina. Fa zawwajahu Maimuna, sai suka aura masa aure da Maimuna bint al-Harisi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi bil Madina, yana Madina qabla an ya kharuja, kafin ya fita. To a nan su malaman mazhaba su a wajen su mutum ba zai, inda yayi harma da haji, ba zai aura ba, ba zai auren ba. To amma wasu malamai sai suke ganin to tunda manzon Allah yayi haka, yayi harama zai fita, yasa ya tura wasu ya ce a daura masa aure da ita, kaga kenan kamar ya aura cikin harami, yana cikin harama da aikin haji. To saboda haka matsalar ta zamanto saɓani ce tsakanin malamai. Eh, amma kullum irin wannan Malam Abubakar Shehu yana cewa akwai bambanci tsakanin alkhilafu da ikhtilafu. Yawwa, akwai bambanci tsakanin khilafu da ikhtilafu. Yawwa, ikhtilafu ummati rahmatun. Wato ikhtilafi shine wato ƙara wa juna sani. Domin a musulunci mutum baya sakandantaka da ra'ayinsa. Ya ce tunda dai abu ra'ayi ne, fahimta ce, ka ce taka kai ka zauna daram, wanda duk ba ita ba kawai a koka masa yana cikin bata. To wannan shine babu shi a cikin musulunci. Amma kana da fahimta, ni kuma na fahimci wani abu ba naka ba, to shikenan kana da dama, shikenan ka tsaya akan naka. Kana da dama ka ce ka saki naka ka kama nawa. Kana da dama ka tsaya akan naka, in tsaya akan nawa. Amma in ce fahimta ta ce kawai daidai, taka ba daidai ba ce, to wannan shine khilafu. Wannan shine khilafu. Amma ikhtilafu ifti'alu ne, kana tunanan kaza, to kaga tunda ifti'alu ne, kaga ashe kai ma baka isa ga gaya ba, baka isa ga gaya ba. To shi ma wani kaga shi ma bai isa ga gaya ba. Saboda haka shi ba za a samu tunane ko ijtihadi ba in dai har akwai nasi. To kako inda babu nasi, in ba Allah ba da annabi, suwaye za su yi magana ta kai makura? Allah ne da annabi in suka yi magana akan abu suke kaiwa makura. Amma waninsu ko ya ci rabi ko ya yi kusa bai karasa ba, sai wani wanda ya fi shi tunane ko ya ruguza ko ya dangana ya karasa. To shi yasa khilafu ba ya da kyau, ikhtilafu shi yake da kyau. Sannan kuma shau yake cewa wato shi ikhtilafi ba a yin sa a cikin abin da yake usulu ne. Ana samun ikhtilafu ne a cikin abubuwan da suke furu'u ne, amma abin da yake usulu ne babu ikhtilafi a kansa. Kamar misalin a samu bambanci, wasu ce sallar asuba raka'a uku ce, wasu ce a'a raka'a biyu ce. To kaga wannan ba ikhtilafi ba ne.
Tunda akan ga abin da ya tabbata bid darurati sallah asuba raka'a biyu ce. To haka nan sauran abubuwa inda suke usulu ne, to ba a me saɓani a kansu. Furu'u ne waɗanda Allah ya bar masaka tsinke, za a iya saka tsinke. Yawa. To sai wanda aha, to saboda haka wannan shine fahimtar malamai. وحدثني عن مالك عن نافع عن نبيه بن وهب أخي بني عبد الدار أن عمر بن عبيد الله أرسل إلى أبان بن عثمان، وأبان يومئذ أمير الحاج وهما محرمان، إني قد أردت أن أنكح طلحة بن عمر بنت شيبة بن جبير، وأردت أن تحضر، فأنكر ذلك عليه أبان وقال: سمعت عثمان بن عفان يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينكح المحرم ولا لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Nafi ya kabo daga Nafi, an Nubayhi ya kabo daga Nubayhi dan Wahabu akhi bani Abdiddar, dan uwan bani Abdiddar, anna Umar ibn Ubaidillah, cewa sai ni Umar dan Ubaidillah arsala ila Aban ibn Usman, ya aika Aban dan Usman, wa Aban ko yawma idan amirul hajj, shine amirul hajj, wa huma muhrimani, da shi duk sun yi harma da aikin haji. Inni qad aradtu an unki haka an unkiha, ya aika masa da invitation, kani ko inni qad aradtu an unkiha, ina so in aurar da in aura wa Talhat ibn Umar, Talhat ibn Umar, Talhat dan Umar binta Shayba, ya Shayba dan Zubair, wa aradtu an tahdura, ina gayyata ka, ina son ka zo daurin auren nan. Fa an kar zalika alaihi Abanu, sai Abanu ya ce to ai wannan ba a haka, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce ni da kai mu je. Wa qala, ya ce sami'tu Usman ibn Affan, saji sai Usman dan Affan ya kula yana cewa la yankihu al-muhrim. Na ji sai Usman dan Affan ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce la yankihu al-muhrim, wanda ya harama da aikin haji ba zai aura ba, wala yunkahu, ba za a aura masa ba, wala ya khatubu, ba zai nemi aure ba ma. Eh, ba zai auren ba, eh, ba zai auren ba. Abin da ya ba wasali waje na karatu ba wasali kuma karanta sai zuwa Abubakar masu na hatu. Abin da yake cewa la yankihul muhrim, mutumin da ya harma da aikin haji ba zai aura ba, shi da kansa ba zai ce yana son a bashi wancan ta aura ba, saboda me? Ya riga ya harma da aikin haji. Wala yunkihu, ko ba zai aura wani ba, wala ya khutubu, ba zai nemi auren wata ba. Anan Allahu alamu, saboda ita hikima ta aikin haji, mutumin da zai tafi aikin haji, kasan yana daga cikin abin da ake so a tare da shi, idan akwai basussuka da ake bin sa ya biya, in bai biya bai rubuta ya ba magadansa su san cewa wane yana bi na kuɗi kaza, wane ina bin sa kaza, amma ba a rubuce yake ba dan ku sani, wane kaza. Duk abin da yake ya shafi harkarsa ta rayuwa ana son yayi bayanin ta kafin ya tafi. Sannan kuma ya gaya wa jama'a, ya yi ban kwana da jama'a cewa zai tafi aikin haji, domin idan akwai wani mai bin sa ya san aikin haji ba wasa ba ne, ko a tafi ko a dawo, tafiya ce an ba Allah ita, shi kuma Allah Ya saya da abin da wato ya fi komai tsada, aljanna. Domin alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. To la'alla Allah hikima a nan, kada mutum ya raba kansa biyu. Ah, to ai Allah na tuba, Allah matubi, ba wai aikin haji ba, ko da yaƙi ne za a je, sojojin da za a je da su, ai kaga ana son mutanen da suke da natsuwa. Kaga ba a tafi da ango ba. Ka gani mutumin da ya soma gini bai karasa ba, ba a tafi da shi ba, domin hankalinsa na kai. To balantana aikin haji. Saboda haka idan za a tafi a tara hankali, an ba Allah kai, ka ɗauki haka a ranka. To idan misalin kai aure ka tafi, ka sa ta a jak, ko kuma kana neman aure ka tafi Makka, to ko zai dawo ko ba zai dawo ba, ni dai wallahi da ya ƙyale ni, to ai ya fi natsuwa. To wannan wato suna cikin hikimomi na musulunci da ya hana mutum ya yi wa'annan ababen. Amma matansa wa'annan wa'anda yake da su, su ci gaba da zama sai yadda Allah ya yi. In ya dawo shi kenan. Amma a aure aure a tafi, to wannan shari'a tana ganin a'a, ba a yi haka ba. To a nan hadisi yana da wani abu, akan samu wani abu ya zama an yi shi, amma daga baya a zo a shafa wannan abun, a hana a yi shi. Saboda haka hadisi ma akwai nasihu, akwai mansuhu. Abinda aka yi da farko, to in aka ba da wani umarni daga baya sai ya shafa wannan. Yawwa, sai ma nake.
Kamar aka makalla.
Na'am.
Tafiyar ta da akwai mushakka abu ne cikin da ƙasa ko da waye da abubuwa, sannan kuma Allah ya kawo da sauƙi.
Na'am.
Kamar wani awa 2 ne, wacce za ta ɗauki kwana 20 ko 30 ko wata ɗaya mutum ya je nan ya waye, wannan kuma dandanan ne za a je.
Na'am. To da ai Rana Bakar an yi tambayar sa ko? To ai abin da ya sa ita, to kaga malam ba rage kaɗan. As-safaru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa as-safaru qit'un min al-azabi. As-safaru qit'un min al-azabi ko qit'atun min al-azabi. Biya halatta. Eh, biya halatta, tunda hadisi ne, abu biyu zai iya shiga cikin hadisi. Abu na farko, hadisi za ka iya faɗar ma'anarsa amma ka ƙara da auka ma ƙala, saboda mai sauraron ka san ba kiryan gudanin hadisin ba ne. A cikin hadisi idan akwai masaka tsinke irin wannan, abin da yake baya da farji haƙiƙi, dan ka sa masa farji ko ka fitan masa alamar matuntaka ba illa. Kaga as-safaru, kaga za ta iya zama mace. To in ka ce as-safaru mace ce, sai ka ce qit'atun min al-azabi, kaga labarin ta. Ko kuma as-safaru qit'un min al-azabi, kaga huwa kenan. To ala ayi halin a hadisi wannan ba illa ba ne, amma Qur'ani baya karɓa wannan. Da ayyu wajhin min al-wujuh baya karɓa. Ko wasali ka rage, to sai a ce da kai a'a, wasalin in ka isa ka saka tsinke, sai dai idan kana cikin masu ulumul qira'ati, ka ba da shaida da cewa an ji wani ya taɓa karantawa a kaza kuma ga ma'anar da take fitowa. To ala ayi halin duk wannan baki ba ne magana wacce ta taso. Manzo Allah abin da yake cewa tafiya wani yanki ne na azaba. Idan ko tafiya yanki ne na azaba, to a yanzu yafi zama yanki na azaba. Dan adam a kullum wane ne? Oh, wannan sun wannan dawo daga nan nasu. Dan adam a tsarin rayuwar duniya za ku malam, a duk lokacin da ya dafa ƙasa to ya fi samun dahir. Yanzu misali, Da ce mutum yana tafiya da ƙafa da yana tafiya kan jaki, wane fi haɗari? Kan jaki. Da a ce mutum yana tafiya a kan da ƙafa da ce yana kan babur, wane fi haɗari? To da ce mutum yana tafiya kan babur wanda yake kusa da ƙasa, in ta yi turmin danya sai ke tsalle ka jefa shi ya ciki, kai ka faɗi, ka san dai faɗuwar da za ka yi ba ta kirki ba ce. To da mutum yana kan mota fa, na mota ya fi haɗari. To da mutum yana kan mota da yana jirgin sama, ne fi haɗari? Ai mala, ai alsamar qit'un min al'azabi ko qit'atun min al'azabi. In dai tafiya ce, to tana nan sunanta tana nan tafiya ce. In aka shiga jirgin sama fa aka kulle, abu ɗaya zai sa mutum ya samu natsuwa, ya yi addu'a ya koma wa Allah. Ita ce nan natsuwar, ka yi addu'a ka koma wa Allah, kawai sai ka ji bacci ma ya ɗauke ka. Amma idan za ka rinka tunanin a inda kake, kuma duk jikinsa fetur ne, ina ‘yan kwana-kwana a gurin. To saboda haka ai in dai tafiya ce a batta tana nan a tafiyarta, ta da da ta yanzu duk ɗaya ce. Ta dama ta fi rashin zama azaba, ta yanzu ta fi zama, saboda ɗan adam ba abin da yake jijjiga shi irin tunani, fargaba da zulumi. Idan wani abu ya samu a jirgin sama, abubuwan babban mamaki suke faruwa. Cikin minti 5 abin da baka zato za a ga ana yi a cikin jirgin. Ai sai dai Allah ya tsare. Saboda haka to ni nake ganin na kuma na ai da abashi ne duk. La'alla Allah ina zuwa mala Hamisu a wajen manzo Allah da yake maganar don kawul mar'atu li jamaliha wa maliha.
Na'am.
To ai kaga a nan a ƙarshe ce fa alayka bi zati din taribat yadaka. To ai kaga taribat, wasu malamai suna cewa taribat ɗin nan yadaka hannunka za ta dafa ƙasa.
Na'am.
Ma'ana za ka samu dahir, za ka samu natsuwa.
Na'am.
Domin ɗan adam ina in yana kusa da ƙasa to fa yana kan natsuwa. Wannan shi yasa Allah ji kamalar Tukur da yana da sai ce yayi haƙuri.
Na'am.
Fulani na jeji ba sa shiga ginannen guri. Kai suna ganin kasada ne ka shiga ginannen guri in ya faɗo fa. Saboda haka su sun fi amincewa wannan yau bukkar tasu, in ma ta faɗo ba wani kayan nauyin kirki ba ne. To ka gani, saboda haka shi ɗan adam kullum yana kusa da ƙasa dai ya fiye masa. Na malam me kake zan gaske? Na'am, na'am.
Wanda magana umara, kamar mutum ya yi umara kan a wata, in ka soke umara, kai ne za ka yi umarci, ka iya wannan lokaci.
Na'am. Kwarai, ai shi ne, shi Imamu na Maliki dai ya faɗi fahimtarsa, baya so a maimaita umra sama da ɗaya a shekara. Amma sauran malamai, ai na faɗa sun ce za a iya yin sama da biyu a wata, a iya yin umra biyu a wata, ko sama da biyu ma. To saboda haka in kai taka kace za ka yi wani babu laifi. Za a iya sai wanne. Wannan an gama shi ko? وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين أن أبا غطفان بن طريف المري أخبره أن أباه طريفا تزوج امرأة وهو محرم، فرد عمر بن الخطاب نكاحه. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك يا كبر الإمام المذهبي أن داود بن الحسين يا كبر داود بن الحسين أن أبا غطفان أتشوى أبا غطفان أن طريف المرية أخبره يا باش لاباري أن أباه بابانسا طريفا تزوج يا أولي امرأة وتمجي وهو مهرم يا هرمة أيكن هدي، فرد عمر بن الخطاب نكاحه. سيدي عمر يقول wannan auren bashi, wannan auren bashi. Yawa. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا ينكح المحرم ولا يخطب على نفسه ولا على غيره.
Wa hadathani an Maliki, ya zanta da an Maliki, ya kafo daga Imam al-Mazhabi, an Nafi, ya kafo daga Nafi, anna Abdullah Ibn Umar, cewa sai Abdullah dan Umar kana ya kasance la yankihu al-muhrim, qala kana yaqulu, ya kasance yana cewa la yankihu al-muhrim, mutumin da ya harama da aikin haji ba zai auri wata mace ba, wala ya faɗubu, ba zai nemi auren ba. Wannan yankihu ma'ana ba za a ɗaura masa aure da wata ba. Wala ya khatubu, ba zai nuna yana buƙata ba, domin maza Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa la ya khatubu ahadun ala khitbati akhihi, ko Abu Muhammad yake cewa zalika idza taqaraba wa tarakana, ko idza rakana wa taqaraba, mutum ba zai nemi aure a tare da neman auren ɗan uwansa ba. Idan aka ce wani ya soma neman aure, to baya halatta ka shiga kai ma ka nema. Amma wannan Imamu na Maliki ya ce, abin nan Abu Muhammad ya ce, to wannan fa a lura ba kowane lokaci ba ne, domin takan ɗauro idza ta ƙara ba, idza ta rakana wata ƙara ba, idza rakana wata ƙara ba, idza rakana wata ƙara ba, idan ita yarinyar da shi mai nemanta suka fahimci juna wata ƙara ba, kuma abin ya zamanto babu abin da ya rage sai a ce a fito, to wannan shi ne to baya halatta mutum ya yi wannan. Amma dan mujarradin somawa
Koma an fito din. Kace koma an fito din ba wani.
Haka ne ko, amma idan ya zamanto ba a kai can ba, mutum ya iya yi. Zamani Malam Abubakar, abin da ban sani ba, su iyaye sa iya karɓar wasu abubuwa da suke nuna ana so? Kawai misalin wannan ya kawo yana so, wannan ma ya kawo, wannan ma ya kawo. Haka ga wannan bai kamata ba, ai bai kamata ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma misalin mujarradin cewa so ya sha bamban da abin duniya, so cewa ana nema ya sha bamban da kawo abin duniya. Yawwa, wannan nake ganin shine abin da da yawan ba su fahimta ba. Baya inganta mutum ya kawo wani abu nasa kuma a karɓa an amince, kuma wani ya sake kawowa a karɓa, wanda ya zama kasuwanci. To wannan ba daidai ba ne, masu yin haka su daina, domin haramun ne kuma zai zuba masu da mutunci. In ba kira mai ci kawai.
Niyyar kamar kan magana auren kuma mutumin da ya biya haji.
Na'am.
To ana magana in ka biya haji ka riga ka niyya ko sai in za ka shine nake so.
Eh, ai ina ganin in dai za a yi saboda Allah. Yawwa, in dai za a yi saboda Allah, Bala Abubakar, mutumin duk da ya biya kuɗin hajji hukumar alhazai ta ba shi rasit, to wannan bai kamata ya nemi aure ba, bai kamata ya aure ba. Ko menene sai ka jingina wa ɗan uwanka. To me za a fasa? Ai ba abin da za a fasa, tunda dai ka shiga. To amma idan misalin aka dawo kuma layi na a ba san rai ba, layi na sassauci, yawwa, layi na sassauci, to za a iya cewa biyan kuɗin kujera ba harama ba ne da aikin haji. Yawwa, amma lokacin da aka ce shi kenan an tafi Jidda, to a nan ne kuma komai ka shiga aiki tsindin. Wannan sunansa niyya. Ita kuma niyyar yin aikin haji ba za ta dakatar da kai ba a cikin wa'annan ababen. Wannan layi ne na sassauci. Yawwa, kuma akwai shi, domin babu nassin da ya ce niyyar yin aikin haji ta haramta wa mutum ya aura ko ya aura.
Amma harama da aikin haji to ta haramta wa mutum ya aura ko ya aura. A'a, bari a ji dai. Eh? To shi ke nan, wallahu muwaffiqu lis sawabi. To sai wanne? To ai su wayannan ababe, Malam Bakar, ƙanana ne amma suna buƙatar a luguguyta su, a ƙauna, a tusa. Yawa abin da ke da masassauta a sassauta, amma idan ba masassauta to shi ke nan a kama ƙofa a kulle karaf. Da malam da yake zai ce.
A karamar daman kan maganar wato manema da ake tarawa.
Na'am.
Ita budurwa.
Na'am.
Kamar yadda aka yi bayani yanzu cewar in dai an riga an nuna alamar alkawari da wani, to bai kamata kuma wani ya kawo wani abu a saurare shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To misali idan hakan ta faru kamar yadda ake yi, kuma shi na biyan ya zama na bai nasara ba, wannan sai na farkon shi ne wanda Allah ya tabbatar da auren a kansa.
Na'am. Na'am.
To matsaloli sukan taso, wani ya ce to abin da ya sani nasa a biya shi, wani kuma sai ya kau da kai kawai ya sallama cewar ba wani abu, Allah ne da yi.
Ai malam Qadir, malam Bakar, kaji wannan magana ko? Ni fahimta ta sai kadangai, sai bango ya tsage kadangare yake samu wajen shiga. Sai in an samu ƙananan iyaye za a samu karanta. Idan mutumin banza ya zo, ina zuwa malam Qadir, idan mutumin da yake ba na kirki ba ya zo ya ce yana son yarka, za ka saurara? Amma idan aka ce wannan mutumin kirki ne ya fito yana son yarka, kawai abin da za ka yi tana son sa, kawai shi kenan, ala barkatin la Allah kai mu lokaci. Amma a ba wannan ƙofa ya shigo wannan ƙofa, ai dole dama haka ya faru ko sama da haka. Ya za a yi a samu na biyu idan an tsaya a na farko? Za ta auri mutum biyu ne? Ka gani? Ai magana malam Qadir, wannan magana ce ta son zuciya ta mata da iyayen da suka sakawa matansu harkar 'ya'yansu. A nan ake samun harka ta karanta da ƙoƙarin cuwa-cuwa da ƙoƙarin menene abubuwan duk da su dace ba. Yarinyar nan abin da ake fata ta samu miji nagari wanda ya fito tun daga nan za a tsaya a tsefe. In ba na kirki ba ne kawai a ce a'a, ko ban tashi wata aure ba, ko kuma a'a sai dakata, shi kenan. Amma idan na kirki ya shigo aka karɓa, har ya kawo wani abu aka karɓa, ai sai a ce to Allah ya raya mu, Allah ya kai mu lokacin. Ko kuwa haka malam ka gani?
Rashin akara makallahu.
Na'am.
Sai da yake faruwa shi ne nake so idan a daɗa ya mutane bayani.
Na'am.
To hakan takan kai da har a cikin shari'a.
Na'am.
Cewa shi sai an biya shi.
Gaskiya ne.
Kuma so da yawa alƙalan sukan yi hukunci. Sai an biya shi.
Na'am.
Waɗansu kuma sukan yi hukunci cewa to ai kai ma ka san da cewar akwai wani. Kuma ka ɓata mata lokaci wajen yin zance da ita kuma tana sauraron ka. Saboda haka zancen a biya ka kai ma ba ta taso ba. Me hanya mafita wacce kamata a
To shi idan aka ce harka ta zama irin haka a jagule.
Na'am.
Ina abin da ne, ina zaki kai dan gidan zaki zo ka riƙe da Allah. Kaga ba Zakiru ba Alhaji Umaru, kila sun tafi ce ba ne. Wato shi sha'ani na shari'a.
Na'am.
Abinda nake so an ji dai magana kuma Abubakar, idan misalin aka ce an bar shari'a tun farko, an sa son zuciya, harka ta je a ƙarshe ta dagule.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ni fahimta ta a nan sai in koma wa nassin sai dai Umar dan Abdul Aziz Da ya ce idan mutane suka ƙirƙiri wani shakiyanci To sai a kirkiro masu wata sabon hukunci a hukunta su da shi kawai, tunda kaucewa shari'a akai.
Na'am.
Saboda haka alkali ya duba ya ga meye daidai ya yi hukunci da shi, kuma Allah shine mai katartarwa. Yawwa. Ai mutane kamata a fahimci shari'a, a tsaya kanta. Ba yadda za a yi kauce shari'a kai daidai, ba zai yiwu ba. To sai wanne? Aha. Sabuwar lukuda? Wanne ne ban fasa? To, wa a to. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا ينكح المحرم ولا يخطب على نفسه ولا على غيره. يوا لا ينكح، سيدي عبد الله بن عمر yana cewa la yankihu al-muhrim, wanda ya harama da haji ba zai auri mace ba, wala ya khatubu, ba zai nemi aure ba, ala nafsi ga kansa, wala ala gairihi, ko ya nema wani, duk ba zai yi ba. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسالم بن عبد الله وسليمان بن يسار سئلوا عن نكاح المحرم فقالوا لا ينكح المحرم ولا ينكح المحرم ولا ينكح. قال مالك في الرجل المحرم إنه يراجع امرأته إن شاء إذا كانت في عدة منه. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبر إمام المذهب أنه بلغه لاباري يا إسمسا أن سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب وسالم بن عبد الله سالم بن عبد الله وسليمان بن يسار سليمان بن يسار سئلوا هو ne daga cikin su an tambaye shi an nikahil muhrim akan auren wanda ya harma da haji. Faqalu sai suka ce la yankahu muhrim, wanda ya harma da aikin haji la yankahu, ba zai auri mace ba shi karin kansa, wala yunkihu, ba zai aurar da mace ba. An san ka'ida ta shari'a, la tunkihu al-mar'atu al-mar'ata wala tunkihu al-mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, ko mace ba za ta aurar da watanta ba, ba za ta aurar da kanta ba. To a nan ma kaga shi ma mai harma da aikin haji wala yunkihu, ba zai aurar da wata ba. Saboda me? Shi aurarwa shine ya zama wali, ma'ana mai badawa. A ce wajen wa za a karɓa, ga mutum da harami a ce wajen za a karɓa. Ai wannan kaga ya warware hikima, ya warware hikima ta musulunci ta sa harami. Mutumin da ya sa harami so yake kawai so ake rinka ganin sa ga ya can a kabari ma, ya rinka ƙirga kansa cikin matattu kawai. To idan kuma aka ce ga mutum wa zai ba da ita, a ce ai na kabari ne zai ba da ita, kaga abu ya warware, ba aure za a yi ba. To saboda haka ba zai aurar ba, wala yunkihu, ba zai aurar ba. Yawa na to bara mu karasa hadisin, bari mu karasa hadisin tukuna. Eh, dan ba akan maganar kake tambaya ba, inda kan wali ne kai tambaya to da shi ne a gaba ne, amma ba akan wali ba ne. Ko ɗan Makka ne, ko ɗan Makka ne mazaunin Makka ya harma da aikin haji, ba zai aura ba, zai aurar ba, ba zai nemi aure ba. Bara mu karasa bawan Allah. Wala yunkihu, ba zai aurar ba. Qala malikun, amma Imamu mazhaba ya ce fi rajul, a cikin mutumin da yake al-muhrim yayi harma da aikin haji, innahu shi wannan yuraju imra'atahu, Idan sun yi rigima da matarsa ya sake ta saki ɗaya, to zai iya cewa to wance dama ɓata man rai kika yi, wallahi kada ki sake min irin wannan, amma yanzu ki tattara kayan ki koma ɗakin ki. Wannan yana da harami ba shikenan ya iya yin wannan. Eh, idan kana fi iddatihi, idan tana cikin iddarsa, an san dama atlaqu marratan ko fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yawa, to shine hijamatul muhrimi. Na malam
Saboda abin ya daɗa fito min fili.
Na'am.
A wancan hadisin.
Na'am.
An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya yi harami.
Na'am.
Ya zama mai harama amma kabala an ya kharuja.
Eh.
Akai wannan akadi.
Eh, abin da wasu malamai suka fahimta. Na'am.
To amma duk gashi wannan kuma ana tafaɗi ne kan muhurami muhurami.
Na'am.
Da wanda yake bai fita ba.
Na'am.
Da wanda ya fita. Ɗaya ne ko akwai bambanci wanda bai
Yawa, to maganar da na faɗa ɗazan ta sassauci.
Na'am.
Ai na yi wannan bayanin a gurin. Shi abin da ake magana al-muhrimu shine mutumin da yake ya haɗa duk ƙa'ida ta soma aikin haji.
Na'am.
Saboda haka a nan idan mutum ya je biya kuɗin kujera, sai a ce da shi maniyaci, ba mai harma da aikin haji ba.
Na'am.
Idan mutum ya je ya shiga layi, sai a ce wani to an yi niyya ko ce ai mun yi niyya, har yanzu bai shiga aikin haji ba.
Na'am.
Idan aka sauka a Jidda ana layi, wani ashe an yi niyya, ce ai mun yi niyya, kan an kama hanya, ka yanzu ba a soma ba.
Na'am.
Amma idan aka je Jidda aka yi wanka aka sa harami, to an yi harama.
Na'am.
To wannan wato yar dalla dalla kenan.
Na'am. Na'am.
Amma idan za a yi dafa duka, da ka je ka biya kujera, to kawai ka kama aikin haji.
Na'am. Na'am.
Amma idan aka yi wannan feciyar, aka yi wannan tajiyar, to sai a sa shinge tsakani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mai niyya, akwai muhrim. Idan niyya kai, to ka iya aura, ka iya aurarwa, ka iya neman aure.
Na'am. Na'am.
Amma idan harama kai, to ba za ta yiwu ba.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan an haɗa wancan hadisi da wannan hadisi, kaga magana tana nan dam dam.
Na'am.
Manzon Allah ba wai ya yi harama da hajji ba ne ya auri Maimuna.
Na'am.
A'a, yana niyya ne zai yi aikin haji, ya tura aka ɗaura masa aure da Maimuna. Duk da yake na tunatar da mu, malamai sun yi bayanai da dama a sharhin wannan hadisin. Akwai waɗanda suka ce a'a, ai wannan manzon Allah ya yi harama da haji ne, saboda haka ya aika aka ɗaura masa aure da ita. Wannan magana babu ita ta cewa wanda ya harma da aikin haji ba zai aure aure ba. Wasu malamai suka ce a'a, wannan magana wato a da manzon Allah ya yi ta, amma yanzu wannan layin tu wala yunkahu to ta goge ta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka an samu akwai nasu akwai mansuku a ciki. Ina fata mun lura. Amma idan mutum an samu wannan feciyar da wannan tajiyar an taje, wato kowane ya zama zaman kansa yake, to sai a san akwai mai niyya, akwai wanda ya harama.
Na'am. Na'am.
Doka ba ta hau akan wanda ya yi niyya ba. Saboda haka idan ba manta ba, a lokacin da nake mana bayani akan idan mutum yana ban ɗaki zai tafi ban ɗaki zai wanka na harama da umra ko haji, yana da damar da zai tafi da mansa ko da ko mai gurguwa ne, ka san shi ke da ƙanshi, ko wanda ya fi shi ƙanshi, ko kuma a'a ya tafi da turarensa ya feffesa wa haraminsa. In ya gama wanka bai sa bai shafa mai, lokacin ba muhurmi ba ne. Wane ne shi? Mai niyya ne. To amma in ya ɗauki harami ya ɗaura, ya yafa ya ɗaura, to shi kenan ba shi ba mai, ba shi ba ƙanshi. Eh. Amin, amin, amin. Ina zuwa da tijo kai bawan Allah, ina tambayar ka. Na'am. Na'am.
Dai ba za ta tabbata ga wanda yake wajen Jidda ba.
A kaka ka wannan dattijo, kaka ka wannan, kaka ka wannan. Abinda ake magana, ka tara hankalinka akan abu biyu kawai. Mutumin da bai sa harami a jikinsa ba, wannan mai niyya ne. Wanda kuma ya haɗa komai na harama da haji, ya yi harama da haji ya sa haraminsa, to wannan shine mai harama. Yawwa, kakka kawo Jidda. To mutumin da ya fito daga Ingila ya sauka wani guri fa, ko mutumin da ya fito daga Yaman, ko mutumin da ya fito daga Najd, ya za ka yi da shi?
Dama kamar mu nake faɗa ni katin mu dai misali.
Ya ana karatu, ai yanzu ta yi karatun nan wata rana ka ce China, ba mamaki.
Kama kanan ne za ka yi harama.
Ba fi magana harma muke malam, ka aje zancen harma, za ka dagula wa kanka karatun. Ana magana ne akan mai harama da mai niyya. Yawwa, shi kuma zancen harama ai mahallinta daban aka yi. Yawwa, saboda kada ya dagule maka karatun. To sai wanne? Hijamatul muhrimi. Wannan nukuda za ta yi bayani akan mai aikin haji a yi masa ƙaho.
Na'am.
Ka san ba dan karatu yana karatu ba. Ai wannan abun inda ka mutum zai bada ansa sai ce ko kusa, ko kusa. A ce a yi haƙuri bawan Allah, a ce mutum ya yi harma da haji kuma a fitar da jini a jikinsa, wanda ƙazanta ma dauɗa ma an ce a hirɗinsa, gashin sama kada ya karye, amma yau tsagawa za a yi. An ce ko da wanzamin zai buƙaci sai ya aske gurin, to ya aske ya kafa kafansa a gurin. Sai kaga shari'a, to wannan magana ce ni wani bai ba ta yi man. A'a, wannan maganar ni ban yarda da ita ba. Malam Abubakar, an ji maganar nan? Shari'a saɓanin hankali. Ni a fahimta ta wannan karin maganar bai daidai ba. Abin da ya sa bai daidai ba, Malam Abubakar, an ji maganar nan ko? Abin da ya sa bai daidai ba, babu abin da ya yi daidai da hankali irin shari'a. Domin duk abin da shari'a ta zo da shi za ka ga ya dace da hankali. Amma inda saɓanin hankali ce, da idan shari'a ta kawo abu ya shiga hankali, sai hankali ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimce ni. Amma duk abin da shari'a ta zo da shi daidai yake da hankali, saboda hankali yana karɓarsa, ba zai jefar da shi ba. Misali, adalci, hankali bai da shi ba. Mai abu a bashi abinsa, hankali bai da wannan ba. Kada wani ya zalunci wani, hankali bai da wannan ba. To abinda mutane muka kasa fahimta shine shari'a za ta zo ta yi daidai da hankali, sai ta zo ta wuce hankali. To da ta wuce hankali, mutum ba zai iya taɓo abin da ya fi tsawonsa ba, ko zai iya? Idan mutum ba zai iya gano abin da ya wuce ƙarfin ganinsa ba, ko zai iya? Mutum ba zai iya ɗaukar abin da ya fi nauyinsa ba, ko zai iya? Ko ya fi ƙarfinsa? To saboda haka ita shari'a tana da abu wanda yake wuce hankali. Za ta biyo ta kan hankali, shine matattakala, shine tsani, amma za ta wuce shi. Yawwa, to saboda haka shi yasa ni nake ganin wannan karin maganar an dai yi ta ba yadda za ka canja ta, amma dai musulunci ba zai yarda da ita ba. Me kake son ka ce? Na'am.
Wani mahaifinka lokacin aikin hajji yayi, ko kun tafi aikin hajji, zai iya auren da ku a nan gaba kamar ƴaƴansa haka an sa lokacin auren ku kuna cin za ku yi aikin hajji?
Eh, zai iya. Ai abin da ake magana a nan ga su malam, Kullum a rinka fahimta, shi yasa in aka zo ake lugugui ta karatu. Da muka shigo aikin hajji ɗin nan, na faɗi hikima ta musulunci game da farlanta aikin haji, kuma sau ɗaya a rayuwa. Kullum mai aikin haji so ake in ya tafi ya fahimci kaza, ya fahimci kaza, ya riƙe kaza, so ake ya gane kaza, so ake ya gane kaza. Yawwa, mai aikin haji kamar yadda yanzu ake faɗa, kawai ya tafi sai ran da Allah ya kawo shi. To in misali ya mutu, shi uban a nan ba zai iya auren da 'ya'yan ba? A bara dai. To ina zuwa, ai shi nake faɗa. Shi yanzu da ya tafi da shi baban da ya tafi, ai yana maka ne ko?
Shi yana matan masu nan. Su lokacin aikin hajji shine daidai ya zo da lokacin ɗaurin auren. Sai
Ai ni ban fa fahimta ba.
Alaga su abin da yake cewa.
Na'am.
Ƙannansa ne mata.
Na'am.
Waɗanda an sa masu rana aure.
Eh.
Kuma an biya musu aikin hajji.
Eh.
Sun tafi can hajji.
Eh.
Sun harama, sun komai, sun fara aiki.
Eh.
Ya zama na wannan lokacin da ake wa suke cikin wannan haramin.
Eh.
A wannan lokacin kuma lokacin auren su ne a nan Najeriya.
Eh.
Saboda haka shi ne yake tambaya.
Ko tambayar tana da ma'ana, malam Abubakar. Ka ji tambayar ko? Yawwa, to na fahimce ta. To wannan tambaya tana da matuƙar kyau. La'allallaha akwai hikima a cikin kawo wani hadisi ɗazun da nai. Ita mace ana magana ne a nan ba zai aura ba. Ina fata ka fahimta. Ba zai auras ba, ba zai nemi aure ba. Kana jin wa'annan za su cika? Yawwa. To ɗazun na kawo mana hadisin da manzon Allah ya ce, la tunkihul mar'atul mar'ata, mace ba ta aurar da mace, wala tunkihul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. To kaga wannan ya fita wajen layi. Kaga su ba abin da ya shafe su. Eh, aure nan sai ai aure a gama, ba aure za su yi ba, ba aurarwa za su yi ba, ba neman aure za su yi ba, a'a su ne za a aurar da su. To me ya shafe su? Ba komai. Amin, amin.
Mutane sai mutum ya shigo cikin wannan rukunin ana karatu kuma ke nafila, ya takura kansa, ya takura mutane.
Eh wallahi.
Ya kamata
Haka ne.
Sai mutum zai nafila ya fita can.
Eh to masu na
Ya wurin karatu.
Eh gaskiya ne. Wannan dan zakiru baya nan ne. Yana ina? Na. Na'am. Na'am.
Mai kiran sallah dai idan yana kiran sallah.
Na'am.
Hadisai an sha gaya mana abin da ya kamata mai sauraren kiran sallah ya yi.
Na'am.
Kuma da an tada kiran sallah sai ga wasu a sannan ne za su tada nafila.
Haka ne.
Menene abin da ya yi?
To jama'a, idan wannan tana da kyau, da Allah abin da muke fata in aka yi kiran sallah ko kuma da zaran an soma kiran sallah, idan ka shigo masallaci ko tahiyatul masjid ba a yadda kai ba. Ina fata mu lura da wannan. Ko tahiyatul masjidi ba a san kai sai mai kiran sallah ya gama kiran sallah. Kuma ana so idan ana kiran sallah a yi shiru, sai dai magana ta larura. Idan ana kiran sallah so ake a rinka bin mai kiran sallah. In aka ya gama kiran sallah a yi addu'a ta gama kiran sallah. A'a, ba mutum a so ma kiran sallah bai ce zai tashi nafila, wannan ba daidai ba ne. To nake ganin ko sai mu hakura saboda akwai na'am. Na'am. Eh duk wannan ba daidai ba ne, ana tada iqama mutum ya ce zai yi nafila. Sallar farilla ta fi komai. Na'am.
Na'am. Eh, zai iya. Eh, zai iya ƙwarai kuwa. Na'am. Ina jin kai laɓe. Na'am.
Ya san malam yana sanar da irin ci gaban da ake samu wannan duniya kan akan yi amfani da na'urori domin yanayin sama.
Na'am.
Idan musulmi suka yi amfani da irin wannan na'ura domin duban wata, sun yi daidai?
Na'am. Na'am. Bala Bukar.
Domin an tabbatar da cewa waɗannan na'urori
Eh.
za su iya su nuna abin da ba su gani ba.
Na'am. Malam Bukar, magana ake tambaya ake akan na'urori na ci gaban zamani, a iya a yi amfani da su wajen ganin wata ko kuwa? To, abin da malamai na duniya suka tsaya a kai shine za a iya. Yawwa, za a iya amfani da su. A nan musulunci yana da wani abu. Duk abin da musulunci zai yi, sai ya faɗi yadda za a yi shi, sai ya faɗi sadda za a yi shi, idan aka samu kuskure sai ya faɗi yadda za a yi. Yanzu ka ɗauki misali sallah. Musulunci ya riga ya faɗi yadda za a gane asuba ta yi, ya faɗi yadda za a gane azahar ta yi, ya faɗi yadda za a gane la'asar ta yi, ya faɗi yadda za a gane magariba ta yi, ya faɗi yadda za a gane isha'i ta yi. Wannan babu wani ilimin da ake buƙata, duk yadda mutum yake inda yana da hankali zai iya ganewa. Amma kwaram sai ga agogo. Agogo ɗin nan zai baka cewa lokaci kaza da ka saba to yayi daidai da ƙarfe kaza, lokaci kaza yayi daidai da ƙarfe kaza. Aka jarraba ba su ɗaya ba su biyu ba, aka tabbatar da aka ne. Saboda haka musulunci ya ce a iya amfani da agogo, amma ba za a dogara da agogo ba. Ma'ana tun daga ka'idar asali, idan agogo bai saba ta ba, a iya amfani da shi. Amma da agogo zai saba, to ba za a yi amfani da shi ba. To wannan shine ma'auni akan abubuwa na zamani. Su malamai a cikin littafai maganar da suka yi mafi nauyi labi munajjami, abin da ya shafi ganin wata, aka ce ba za a dogara da munajjimi ba. Munajjimi shine mai ilimin tarmami, wanda yake da ilimi na tarmami ko na falaki. To wannan ba za a dogara da shi ba, saboda mi? Shi iliminsa ma'anawi ne ba maddi ba. Ma'ana shi kawai in ya ga alama kaza kaza ne, in ya ga alama kaza kaza ne, amma ba zai iya jawo tarmamin ya gansu ba, ko ba zai iya zuwa saman ba. To saboda haka aka ce ba a dogara da shi ba. To da shi idan aka samu wanda ya fi shi, ba za a dogara da shi ba sai an tabbatar da cewa bai saba wa ka'idar da musulunci ya aje ba. Kamar misali, a yanzu ci gaban zamani ya kai ga ɓangaren wato ƙasa, ɓangaren ƙasa, ban sanya za a ce da shi ba, khariɗa. Malaman geographic ne suke cewa da shi khariɗa ta duniya, map. Shatin ƙasa na duniya yanzu an riga an sa shi a cikin Google. Idan misalin yanzu ka danna Google ka ce Najeriya, sai ce da kai wace jiha, sai ka ce da shi Kano, sai ce da kai Kano wace local government, sai ce local government kaza, sai ce da kai local government kaza wani titi, sai ka ce da shi titin kaza. To titin fa za a ɗauko maka a lokacin, za a ɗauko maka shi a lokacin ka ga duk abin da ake yi.
Idan misalin ka buga masa, ka gaya masa titin nan, in ya zo titin nan na IBB, to zai baka Kantin Kwari, zai baka masallacin Shehu, zai baka stadium, kuma duk abin da ba a rufe yake ba za ka gan shi. Idan mutum ne yake tafiya za ka ga yana tafiya. An kai yanzu a haka a duniyan nan babu inda wannan ba zai nuna maka ba. Google babu inda ba zai nuna maka ba. An kai haka yanzu wajen sha'anin sararin sama ta kai ga idan ka shiga wajen moon, wajen wata, idan kana da iPad ka shiga, in ka je ɓangaren wata zai nuna maka alaƙarsa da rana. Idan zai tsaya zai za ka gani, idan ba zai tsaya ba za ka gani. Saboda haka waɗannan ababe a iya amfani da su, domin kuwa ille dai kawai ba za a dogara da su ba. Wallahu alam. Na'am. Na'am. An yi magana a kansa kwanaki, an yi magana a kansa. Yawwa, tahdidun nasli baya halitta, tanzimun nasli idan akwai buƙata ta cutuwar ƴaƴa ko cutuwar mace ya halitta yi. Idan ita macen za ta cutu ko kuma ƴaƴan za su cutu ya halatta a yi, amma idan ba ɗayan biyu baya halatta. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa batsa min kuma rijalan kathiran wa nisaa, ba wanda ya isa ya hana mutane su zo da yawa a duniyar nan, babu shi. Mai itikafi zai iya yin zakafin da kai, zai iya zakafin da kai, tunda ba a ce an ɗauke mai itikafi ba. Yawwa, lalle ilalla ne, wajibi ne, ba wai zai iya ba, a'a tilan ne yayi.
Wani ne mafarkin yana sallah yana cikin sahun gaba.
Na'am.
Yake neman ya ji fassarar wannan.
To, ni dai ma ana bi tawil al-ahlami bi alimin, saboda haka ban san fassarar mafarki ba, amma dai ga dukkan alama baya shiga sahun gaba a da, saboda haka ya ƙara ƙoƙari, sallarsa kullum a makare yake yin ta, baya tashi yana sallah kan lokaci. Ya kamata ya rinka sallah akan lokaci kuma ya rinka shiga sahun gaba, saboda sahun gaba yana da daraja. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قال ودا أشكار da addu'a.
Amin. Amin. Amin.
Ba shi wannan. Ba shi wannan.
Akwai Ali da Malam Usman Mani shawar fatin shi ne
Zaman